Kai Yusuf, an ce kana jin Hausa? Eh mana, ni ɗan Kano ne ai. To in ka isa ɗan Kano, gaya mana ƙofofin Kano. Ba damuwa. Kan Sakali da Kabuga, Gadon Ƙaya, Duka Wuya, Adama, Ƙofar Ruwa, Mazogal, Wamban Kano, ta Mata, Nasarawa, Dan Agundi, Na Isa. Akwai Ƙofar Famfo da Ƙofar Waika da Ƙofar Sabuwar Ƙofa da Ƙofar Dawanau. Amma asalin magana ba a faɗe su dukansu, kawai ana faɗa guda 11. Bari in sake amma da sauri. Kan Sakali da Kabuga, Gadon Ƙaya, Duka Wuya, Adama, Ƙofar Ruwa, Mazogal, Wamban Kano, ta Mata, Nasarawa, Dan Agundi, Na Isa. Ya kuka gani? Sunana Yusuf Kasim, shekarun 31 a nan garin. To na taso na girma a Kano, na yi shekara 20 a Kano, kuma na dawo Abuja na yi shekara 11. Yanzu shekaru na 31 a Najeriya, kuma shine garina. Ni asalina daga Lebanon, kakana ya zo Najeriya kuma babana ya yi makaranta a Kano. To ni ma na yi karatu a makarantar da baba ya yi karatu shi ma. Kakana, Allah ji kansa, an binne shi a Kano, kuma mu mun girma a nan. Mutane da yawa sun ji ina Hausa suna jin mamaki, ba ƙaramin mamaki ba. To akwai ran da muka je muna su ni da 'yata, 'yata ba ta kai shekara 3 ba, tana shekara 2 da rabi, muna su ga wani yaro ɗan kasan nan ne mai shekara 9. Sai ta zo kusa da shi ta ce mishi, "What's your name?" Shi sai ya ji kunya ya dawo baya. Sai ta sake gurinsa tana waƙa tana rawa, "What's your name?" Shi kawai ya ji kunya. Sai na ja ta na ciki ƙyale shi yana jin kunya. Sai an jima ga mamansa ta zo, bata san cewa ina jin Hausa. Sai ta ce, "Kai wane, baka kama mata ba?" Na kalle ta, na san ba wata yarinya a gurin su sai 'yata, to ta nufi 'yata. Sai na ce mata ita ta so amma shi yaƙi. Kai, maman ta rufe fuska kamar an jefa ruwan sanyi a fuskanta. Sai na juya na ga baban yana dariya. Ya kalle ni ya ce bata zata cewa kana jin Hausa haka. Sai na juya na kalle ta, babu ita, ta kama gudu kawai. To wannan shine gulman da ya fi abin dariya, ba abin da ya taba jin wani rauni gaskiya. Mutane ana suna da kirki, ba wanda ya taba yin gulma mai wahala gaskiya. Ni ina yare huɗu, ina Larabci shine asalin yare na, sai kuma ina Turanci domin na yi karatu da Turanci, kuma dole ina Hausa domin na taso a cikin Hausawa a Kano, kuma na iya Pidgin. This one I sabi am well well. To kuma gaskiya ban taba ji na sha wahala wajen koya sabuwar kalma. Tunda ina da accent, ina da harshen Hausawa, kowace kalma an gaya min ina kama ta da wuri gaskiya. Ni ina son culture ɗin Nigeria gaba ɗaya duka. Gaskiya culture Nigeria akwai so colorful, mutane a duniya suna so. Abincin Nigeria akwai daɗi sosai, balantana abincin Hausawa. Amma abin da ya fi burge ni shine culture na Hausawa kuma abincin Hausawa. Domin na taso a cikin Hausawa, na yi wajen shekara 20. To kayan su ina da su sosai, har mutane suna bani kyauta domin suna ga abin yayi min kyau ina sa a jiki, sai su bani kyauta. Kuma ni ina ɗinka wasu abincin Hausawa har a gidana, uwar gidan nawa ta zo daga Lebanon ta koya kamar su dambun shinkafa, awara, doya da miyar kuɓewa, duk ina muna dafa su a cikin gida. Kuma na lura al'adan Hausawa ya yi kusa-kusa sosai da al'adan Larabawa. Ni Balarabe ne. To in ina cikin Hausawa ba na ji kamar cewa wai ina baƙo ne. Ban taba ji wai ni baƙo ba a cikin Hausawa. Dama ina yaro ina kallon fina-finan Hausa a Kannywood. Lokacin ina yaro ina son Ali Nuhu, ina son Safiya Musa sosai. In kina ji na, sannun Safiya Musa, Allah sa zaki ji, zaki ga bidiyon nan. To a waƙoƙin Hausa lokacin ina yaro na san Sangaya, Ya Dilan So da Ƙauna. A yanzu a wannan zamani akwai wannan waƙan ina so sosai. Har na yi duet a TikTok. Zo mu tsatsinta, ba za mu shirya ba, ki taimaka mini, ni dai ka daina mabina.
Zo mu sasanta.
Ba za mu shirya ba.
Ki taimaka min.
Ni dai ka daina mabina.
Na daina halaye na domin kina shiryo.
Ko babu kai a jikina na san da zan rayu.
Wai kin manta alkawarin da mun kai tare da ke?
Ka daina tada min domin ko ka yi sake.
Wannan gaskiya waƙan nan ina son shi sosai. Ni wata ran a gaban Hausawa wanda ba su sani ba sai in yi Hausa in zama mai nuna takama domin in burge su. Dole sai sun yi tambaya, kai ya ake kake jin Hausa? Yau na yi wani salon magana a gaban wani Bahaushe a ofis. Sai na ce, "Salamu alaikum matar Dubarudu, ni baƙon Dubarudu, na zo ki ban madubin Dubarudu, in duba rudin Dubarudu." Sai ta ce, "Ni matan Dubarudu, ban ɗauki madubin Dubarudu, in duba rudin Dubarudu ba. Sai kai baƙon Dubarudu, in baka madubin Dubarudu, ka duba rudin Dubarudu." Sai mutum ya kalle ni ya ce, "Kai, ya kai ka ji Hausa?" Na ce, "Dama ni ina jin Hausa." Ya ce, "To zan kalubalance ka." Sai ya ce min, "Kai jan yaron can, ka ɗauki jan sandar can, ka kori jan bijimin can, mai cin jaddawa can, a cikin jan masakin can."
Sai na kalle shi, na yi ƙoƙari sai na riƙe abun. Sai na koma ofis na tambaya wasu 'yan uwana Hausawa. Na ce, kun ji wannan salon magana? Suka ce eh, amma muna da wanda ya fi ma wannan wahala. Sai na ce ku gaya min in riƙe, ni ma in fada a gaban BBC. To gashi ga sabon. Kai jan yaron can na bisa gajar dutse can, ka ɗauki jan sanda can, ka kori jan akuya can na bisa gajar dutse can, mai cin jaddawa can na bisa gajar dutse can. Yayi daidai? Yayi daidai ko?